Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da warhaka, sannu mu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu mai suna Bakon Mako. Kamar da kuka sani, shirin Bakon Mako shiri ne wanda muke karɓar bakuncin mutane wanda suka shahara ta fanni daban-daban, kama daga shugabanni, 'yan siyasa da dai sauransu, domin tattaunawa akan muhimman abubuwan da suka shafe su. Ba tare da ɓata lokaci ba, a yau shirin namu ya karɓi bakuncin wani babban bako wanda ba zan faɗi sunan shi ba, shi zai faɗa muku sunan shi da kanshi. Sai ni mai gabatarwa, Samira Ibrahim. To madalla, a bakonmu muna yi maka barka da shigowa gidan talabijin na Standard Voice.
Ina godiya.
Masu kallon mu za su so su ji sunan ka, da wa suke a wannan lokaci.
Ok, to na farko dai suna na Honorable Shamsuddin Hassan Basko, dan majalisa mai wakiltar Talatan Mafara ta Arewa, kuma zababben dan majalisa wanda zai wakilci Talatan Mafara ta Arewa insha Allah.
To madalla, za mu so mu ji takaitaccen tarihinka.
To, takaitaccen tarihi na a taƙaice kenan. Na farko dai, kamar da na faɗi, sunana Shamsuddin Hassan Basko. An haife ni a tsohuwar jihar Sokoto a shekara 34 da suka wuce, da uku zuwa da huɗu da suka wuce. Kuma na yi primary school, na yi secondary school ɗina duka a garin Talatan Mafara. Wanda daga nan kuma cikin ikon Allah na je Abuja, inda na yi diploma ɗina. Daga nan kuma na koma a University of East London, UEL, University of East London, inda na yi first degree ɗina. Daga nan kuma na tashi na koma Malaysia, inda kuma na yi a Shah Alam University, Almadina University Shah Alam a Malaysia, wanda can ma na samu kimanin su ma wasu wani ɗan lokaci.
Lokaci.
Na dawo, bayan na dawo kuma na je inda ake ce ma Jos School of Accountancy Jos, inda na karanci, na zama certified chartered accountant. Can na zama certified national accountant wanda ake kira da CNA. Daga nan kuma na dawo a Abuja, na jona, na yi iya ƙoƙari domin in haɓaka career ta, don digiri ɗina na yi accounting and finance. Kuma second degree ɗina shi ma na yi accounting and finance. Shi yasa na samu wannan courage na cewa in je Jos domin in ƙara zama a professional a discipline ɗina, a ɓangaren fannin da na karanta.
fannin da ka karanta.
So sai na je na yi wannan chartered ɗin a Jos, sai kuma na sake da Abuja na zama chartered forensic accountant, wanda daga nan shi ma again na ƙara jonawa na zama a chartered personal accountant, wanda daga nan kuma again na ƙara jona na yi karatu.
An dai sha gwagwarmaya kenan.
An sha gwagwarmaya, na zama certified chartered financial analyst, wanda shine mafi yawanci mutane za su ji ina attaching sunana da waɗannan titles ɗin da nake ba titles zan ce ba.
Masha Ba su san abin da suke nufi ba.
To yau su san abin da suke nufi. Zaka ji na ko a can ba in zan yi jawabi, in zan gabatar da kaina, zan ce Honorable Shamsuddin Hassan Basko, CNA, CFA, CPA, ACCRFA.
Sai ka ɗan sassa su. Duk kai kaɗai.
Don ni kaɗai. So waɗannan ba komi bane illa karatuttukan da na yi no su ne nake sawa, wanda su suke ƙara sa tabbacin cewa ƙwarewa ta a ɓangaren da na iya. Wato ni na karanci ɓangaren kuɗi ne, kuma shi na fi ƙwarewa, kuma shi na iya.
Oh, masha Allah.
So wannan shine takaitaccen tarihi na. Sorry, a ban gama takaitaccen ba, bari ɗan yi summary gaba ɗaya.
To.
To bayan wannan, bayan na gama wannan karatuttukan kuma, cikin ikon Allah na je na yi bautar ƙasa na a Nasarawa State. Wanda bayan na gama bautan ƙasa na, wanda zan 2016 na yi bautar ƙasa a Nasarawa State. Bayan na gama bautar ƙasa na dawo na samu aiki wanda kuma ban daɗe ba a Abuja. Bayan ban daɗe ba sai na dawo kuma a Zamfara na shiga siyasa, na dawo gida na shiga siyasa domin in samu in ga cewa su ma matasanmu sun samu ƙwarin gwiwa na cewa su fito siyasa. Cikin ikon Allah, karo na farko da na nema Allah ya bani, kuma yau gashi ana damawa da mu a cikin wannan siyasa. Wannan shine takaitaccen tarihi na.
To madalla. Honorable, cikin bayanin ka duk ka faɗi an sha gwagwarmaya daban-daban. To a matsayinka na matashi, me yasa ka zaɓi siyasa bayan ga abubuwa nan da dama, gashi ko gefen ma karatu kayi karatu, kayi nisa, ka kai matsayin da duk aikin da kake nema in dai ta fannin harkar kuɗi ne zaka samu? To me yasa ka zaɓi siyasa?
To, na farko dai, Kamar yadda ki bayani, gaskiya ni na tabbatar da cewa duk inda za a ɗauki aiki, mafi yawanci idan na kutsa kai zan iya samu. Kuma a kaina na ƙara fahimtar cewa wato ko da ɗa gare ka, idan yana tasowa, iyakarka da shi addu'a, ka bashi guidance, kuma za ka fahimci ɗanka ina ya dosa, za ka fahimci menene Allah zai mai da ɗanka. Ni ko da na taso, Allah ya ƙaddari cewa ni babu abin da nake so illa in karatun likitanci. Amma mahaifina da ya zauna ya fahimci inda na fi ba da ƙarfi, sai ya ɗora ni a kan layin accountancy. To amma abin da ke ga abin da nake so daban, abin da mahaifina yake so daban. To amma ni kuma abin da Allah ya ɗora rayuwata a kan shi daban. Tun da na taso, tun ina primary school, ni dan sha'awar siyasa ne.
Ok, kana dama tun can kana sha'awarta.
tun can Ni a primary school ma, a primary fa, ke dai san a primary sai dai a ce an naɗa muku class monitor.
Monitor.
To ni na fi son a ce a zo a yi zaɓe a hidda class monitor. A wannan lokacin.
Wato ba za ku bi ra'ayin malamai ba, sai ka fi so a bi ra'ayin
Ni a bi a yi kamar demokradiyya, a duba a dibi wanda ake so. To da Allah ya kaddara cewa na zo secondary school, ita ma na yi siyasa, wanda cikin ikon Allah a makarantar da na yi kamin in baro, don na yi wata makaranta da ake cewa Nelson Mandela International School. Daga Nelson Mandela na baro na dawo Agwaragi Government Senior Secondary School. Lokacin da ina can na yi head boy, na yi abubuwa da dama waɗanda suke da alaƙa da sai an yi takara an nema. Kuma cikin ikon Allah wasunsu na samu nasarori.
Ka yi Nasara.
Domin mafi yawanci lokacin da ina secondary school, abinda ake cewa, ke san in za a bada head boy ko head girl, ana diba kila a ce best student, don kada a baka to gaskiya ni mafi yawanci tun da dai na fara secondary school, ni kusan dai na ɗaya ma nake yi har na gama.
Mai ƙoƙari.
So dole na san wannan lokacin za a iya cewa za a iya ɗauko ni. So sai na ƙara matsa ƙaimi, wanda na san mafi yawanci secondary school mates ina in suka saurari wannan hirar za su fahimci cewa sun sani gaskiya, za su fahimci cewa lalle a wannan shine muke magana, wannan shine yake magana tabbas.
sun sani.
So a bayan wannan lokacin sai na shiga university. To ke ji inda abubuwa suka ƙara canzawa a university.
Nan ake siyasa da kyau da kyau.
Nan ake siyasa da kyau.
Ɗalibai.
Gaskiya na yi siyasa sosai a university, especially lokacin da aka zo shekarar da ni zan nemi takarar SUG president. Na nema kuma Allah bai sa na samu nasara ba a lokacin.
Subhanallah.
Wata 'yar India, don lokacin ana tunda akwai international students a university inda na yi, so mafi yawanci siyasan nan da ki ga muna yi yanzu a Najeriya, ki ga wasu su ce dan yaren su za su biyo, su ce dan garin su, har university haka take dokowa. Da kai da ka fito ka san cewa kana da votes in yan garin ku ko wanda suke ɓangaren addinin ka ko yan jihar ku.
Ko 'yan jihar Haka ne.
So lokacin da na fito, sai aka samu wani shi ma international student ya fito, wanda ni musulmi ne, shi krista ne, amma dukan mu biyu international students ne. Don haka musulmai za su zaɓe ni, krista za su zaɓe shi. Don haka international students mun raba vote ɗinmu. So haka aka yi, aka zo muka raba vote ɗinmu. Ita kuma wannan 'yan India da 'yan China da 'yan India da 'yan Asia sai suka zaɓe ta.
Kuma dama ka san dole ita za su ma
Dole ita za su goya ma baya. So cikin ikon Allah sai Allah bai bamu nasara ba. To ina ganin wannan abin sai na tashi tsaye, saboda ni tun a lokacin ni ban yadda ba, fighter ne ni har dai a ɓangaren siyasa. So ina ganin haka nan sai na yi zaune a cikin makarantar nan. Bayan ma na yi graduating, sai na fito da kamar platform, kamar da ke san makaranta ba jam'iyya ake yi ba, platforms ake yi.
Dandali haka ake
Sai na fito da wani dandali wanda na jawo gaba ɗaya international student da musulmai da kiristoci da kowa, na jawo su cikin ƙungiyar. Ni ne chair, ni ne shugaban wannan ƙungiyar, ba chairman ba zan ce, saboda a lokacin su ɗaliban su zan tusa gaba. So a daidai wannan lokacin ne na ƙara gane cewa lallai tabbas ina ganin sai na yi siyasa, dole na ma ni in yi siyasa. Don irin Kwarai, na sa raina don irin siyasar da na buga, saboda a wannan lokacin sai na ɗauko Krista pasto na sashi ya zama jagoran wannan tahiyat.
Ka sa ma ranka.
Ni koma ɗauko Krista na ce shi zai zama ɗan takara, wanda sunan shi Davis Ipalibo, na san yana ji na yanzu. Davis Ipalibo, na tsaye da shi takara. Bayan na tsaye da shi takara, sai na ɗauko wani musulmi ɗan Kano wanda ake ce ma Umar Mahi. Yana ji na shi ma yanzu na sani.
Na ɗauko shi, na ce ya goya mai baya a matsayin vice president ɗin shi.
Idan dai na fahimce ka, ka tushe wannan rikicin na ƙabilanci.
Wannan matsalar rikicin da mu muka samu na kabilanci, sai na haɗa Musulmai da Kirista wuri ɗaya, amma kuma duka international student.
Da na addini,
Ina gaya miki, ko da aka buga zaɓe, cikin ikon Allah sai gashi duka candidates ina gaba ɗaya sun yi emerging. To tun Saboda an haɗa kai, kuma ni ne silar haɗa kan, saboda ina cikin jigo na jigajigan siyasar, kuma su 'yan bayan mu ne, so dole su saurare mu tunda muna gaba da su, kuma sun za su yi learning from experience inda muka ɗauka.
Saboda kun haɗa kai.
Ko wani aboki na tare da shi muka yi gwagwarmaya, Ishaq Lidani, na san shi ma zai ji ni. Haka muka ɗauko wannan tawaga, aka ɗaga ni sama, aka hito da ni a cikin makarantar nan, aka zo aka zagaya da ni a matsayin wanda ya jagoranci cin nasarar wannan mulki ya dawo ga wannan ɓangare. To tun can nake gwagwarmaya, na buga gwagwarmaya ta siyasa, sai cikin ikon Allah na dawo gida Najeriya. To da na dawo gida Najeriya, na tabbatar da akwai opportunities da suke jira na, wanda ko a wannan lokacin da na dawo, mahaifina babban darakta ne a Abuja, wanda na tabbatar da zai iya kutsa ya yi tsaye domin ya ga cewa na yi retaining kowace ma'aikata nake so. Na samu aikin, na tsaya, kuma na nuna ina da sha'awar siyasa don na ga na ta shigo cikin jikina. Amma cikin ikon Allah, Allah ya kaddara cewa zan yi siyasan, kuma na yi siyasan, kuma alhamdulillahi na fara ta cikin nasara, kuma ina fata Ubangiji Allah ya bani ikon maintaining domin in kare ta cikin nasara. So wannan shine abin da ya ja ni na aje ɓangaren karatuna na koma siyasa. Kuma a cikin siyasan ma yanzu ina displaying karatuna da abin da na yi.
To masha Allahu. To still har yanzu dai a matsayinka na matashi, ya kake kallon matasa da siyasa a halin yanzu?
To na farko dai gaskiya ina tabbatar miki matasa a siyasa yanzu sun samu ci gaba. Zan haɗa miki matsaloli guda biyu: akwai matsala, akwai kuma ci gaba. Wato mai daraja gwamna Bello Muhammad Matawallen Maradun, Ubangiji Allah ya saka mishi da alheri, wato ya nuna mana cewa mu matasa muna iyawa, ya nuna mana cewa mu matasa mu ne ƙashin bayan al'umma. Yanzu ki diba ko appointment ɗin mai daraja gwamna Bello Muhammad Matawallen Maradun, mafi yawanci duka matasa ne. Yanzu ki diba ki ga mu speaker mu matashi ne, har yanzu he is less than 40. So irin waɗannan abubuwan suna ƙara ba mu courage na cewa shugabanni suna jawo mu ga jiki domin mu ƙara haɓaka ga tahiyarsu. Wato kuma inda Allah ya sa muka ji daɗi, an gwada mu kuma an gano mafi yawanci muna iyawa. Mafi yawanci idan kin dibi duka political appointments waɗanda mai daraja gwamna yake bai, mafi yawanci za ki ga kusan 60 to 70% wallahi duka youth ne, duka matasa ne. Kuma alhamdulillahi muna delivering, domin da ba mu delivering da ba a yi da mu. Amma matsalar mu ɗaya, mu matasa muna da hassada. Duk lokacin da matashi ya ga ɗan uwa ne matashi ya canza riga, to ƙoƙarin ya kai ya za a yi rigan nan ta fita daga jikin wannan matashin na ɗan uwan shi, shi ya za a yi dai ta fita daga jikin ɗan uwan shi. So ke ga irin waɗannan abubuwan abubuwa ne waɗanda su matasa sai mun kiyaye a fuskar siyasa. Amma dai tsakanin da Allah, matasa a fuskar siyasa mun samu ci gaba, kuma na tabbatar da an gano cewa matasa muna iya yin wannan siyasar.
To madalla. To a hali yanzu kai zaɓaɓɓen majalisar dokokin jihar Zamfara ne mai wakiltar Mafara ta Arewa a karo na biyu. Ko za ka iya ma masu kallon mu bayanai akan ayyukan da ka yi wa mazaɓarka a wancan lokacin?
To
Ko kuma ma har yanzu cikin lokacin ne dai?
Har yanzu cikin lokacin ne, amma ya riga ya ƙare yanzu. Don yanzu ke ga babu ya kawo gaban goshi.
Aski ya kawo gaban
Yanzu ke ga babu aikin da zan iya yi da nan zuwa kila sati 3 kafin a rantsar da ni.
Haka ne, haka ne.
Aiki wanda ya wuce kila in ma akwai wani aiki bai wuce dan wanda muke tsakaninmu da al'umma ba, a kira ka a ɗora maka nauyi wanda kila sai ka zaɓi wanne za ka iya yi daga ciki sai ka ɗora. Ni dai na farko dai, tun lokacin da Allah ya bani wannan kujera, gaskiya abu biyu na sama raina. Na sama raina cewa duk girman mutum ba zan mishi ƙarya ba. Duk girman ka, duk girman ka ba zan maka ƙarya ba. Domin lokacin da ni kamin in shiga siyasar, akwai ɗan siyasar da ya muna ƙarya. Na ji ciwon ƙaryan nan da ya muna.
To ai ka san an riga an sa ma 'yan siyasa wannan cewa maƙaryata ne.
an yi wannan sunan na cewa Maƙaryata ne. To ni kuma tunda a lokacin ina yaro na sosai, abin ya tsaya min a rai. Sosai ni ɗauki cewa ah, to lalle ga irin ina so in shiga irin sana'ar da wancan ban Allah da ya ƙona min rai yayi. Sai ni samu raina cewa to Ni in Allah ya bani Gaskiya ba ma irin shi ba, ni gaskiya zan zama straightforward.
Kai ba za ka zama irin shi ba.
Zan zama straightforward, kai tsaye, Ba wani ɓoye-ɓoye.
Tsaye, ba ɓoye-ɓoye.
Na fi son in ka taho ni faɗa ma magana, in ta yi maka zahi ka ji zahinta nan ka tai ka faɗe ta.
A wuce nan wurin.
A kai kama in ma ka tai ka faɗi, ka faɗi akan na faɗa ma gaskiya ka ji zafi, da ya zan cewa na maka ƙarya.
A ta cewa Ta gobe gobe.
Yawwa, gobe gobe ko wani abu.
Girma ya faɗi.
Ni idan ki je constituency na za a faɗa miki, idan ka zo abin da nake iya maka shi zai maka, wallahi wanda ban iya maka bani aza maka yana nauyi. Na sha faɗa ma 'yan majalisu 'yan uwana, in ce musu ba ma 'yan majalisu ba, ni da 'yan uwana da kowa na faɗa musu, ni yau in na faɗi na mutu, yau Allah ya kawo lokaci a ce na faɗi na mutu, ku je ɗaya ku turbuɗe ni, ba mai bi na bashi. Irin bashin nan da 'yan siyasa ke ciyowa don ɗaya su faranta wa mutane rai da ni, ni Allah ya hutashe ni, ba mai bi na. Ba ni zuwa ƙofar gidanka in ƙwanƙwasa ma don in ciyo bashi in ba wani don ya yi farin ciki ya ji daɗi.
Kai kuma in sa ka cikin baƙin ciki.
A'a, Ni gaskiya ban yi. In ka taho maganar gaskiya ita za mu yi da kai. To first step abin da na ɗauka kenan. So na tabbatar da idan muka ce zan yi jawabin abubuwan da na yi a zamana na ɗan majalisar jiha kawo wannan lokacin, ina iya kwana wurin, amma zan takaita. Na farko, ko da Allah ya kaddara muka samu wannan kujera, na tara abokan gwagwarmaya na, na ce musu, to kun ga dai mun yi gwagwarmaya, don ga lokacin wasu na tunanin cewa ba za mu na samu nasara ba, kuma aka yi zaɓe aka ce mun haɗi, duk da kun san wada abubuwan suka kasance a 2019. Kuma cikin ikon Allah an fuskanci ƙalubale da yawa. To don haka ya kamata mu san yadda za mu faranta ma mutane domin mu dawo mu ga yadda za mu yi mu san cewa lallai mun faranta mutane, kuma mutane za su dibi abin da muka yi musu domin su zaɓe mu. To ni sai na sa ma raina kuma again wani abubuwa guda biyu. Na farko, na sa ma raina cewa matashi wanda a cikin mazaɓata, gwargwadon hali zan yi ƙoƙari in taɓa rayuwar matashi, yadda idan matashi zai ba da tarihin rayuwa ta siyasa suna na ciki.
Siyasa Sunanka.
So na yi ƙoƙari a wannan fanni, ta fannin da cewa lallai tabbas matasa za su san cewa lallai matashi yake mulkin su. To bayan wannan, Allah ya kaddara an rantsar da mu, na tara su na ce musu, to ni ba kuɗi zan tara ba, ni zan yi iya ƙoƙari na domin in ga cewa aiki zan yi na ci gaba da kuma tallafa ma al'umma.
Aiki za ka yi, na ci gaba.
A daidai wannan lokacin ne muka fara shiga asibiti muna ba da tallafi, kuma wannan shi ma bayan mun yi iya ƙoƙarinmu muka dakata, muka dinga zaƙulo marasa lafiya, wanda idan aka zaƙulo su muka diba muka ga cewa masu ƙaramin ƙarfi ne, sai mu taimake su domin su samu su je su gudanar da wato neman magani da suke yi. Bayan nan kuma sai na ce to a je a nemo min yara ƙanana da marayu da ɗiyan marasa ƙarfi waɗanda ba su zuwa makaranta na primary school, out of school children, wanda aka samo su muka zauna. Cikin ikon Allah na sa yara na timing na yi, na ce zan sa yara 200 first tenure ɗita, yara 200 second tenure, yara 200, sorry, ba second, first year, second year, third year, shekara shekara, yara 1000 muka yi timing.
shekara, shekara,
Aka ɗinka musu uniform, aka ɗinka musu hijabi, aka sai musu takalmi, aka sai musu socks da jikkuna da komai. Muka je muka mai da su makaranta, muka yi enrolling ɗinsu, kuma muka kafa kwamiti wanda yake bibiyar su.
Aka mai da su makaranta.
Bayan nan ne ma corona ta shigo, aka ɗan dakata.
Dakata.
Ba daga lokacin wanda shekarar nan ta biyu ba mu yi program ɗin ba, amma dai mun ci gaba da follow up domin mu gano cewa suna zuwa an cika wannan.
cike,
To bayan wannan kuma muka zo na ce to yara da suke neman aiki a federal government, duk da ba ni ne dan majalisar tarayya ba, amma ina da ina da hanya, especially tun da ni mafi yawancin zamana a Abuja na yi.
tarayya ba, eh. Kana da hanya, Ka san mutane.
Eh, na san mutane. So sai na yi iya ƙoƙari na, wanda idan zaki bincika ki jiya, ba a taɓa cika gibi ko gurbin 'yan sanda ba wanda ake ɗauka aiki 'yan sanda, ba a taɓa cika wannan gurbin ba, gurbin Talatan Mafara, sai 2019 lokacin da ni zam ɗan majalisar jiha.
Sai lokacin
Lokacin na je na yi musu follow up, na tabbatar da cewa 'yan asalin Talatan Mafara su suka cika wannan gurbi.
Masha Allah.
Cikin ikon Allah muka samu mutum 12 zuwa 13 aka ɗauke su wannan aikin ɗan sanda, wanda kuma alhamdulillahi ta hanya ta ce ni na yi tsaye, ni na yi tsayin daka domin in tabbatar da cewa sun samu wannan aikin. Bayan nan kuma na yi ƙoƙari na samun matasa aikin soja shi ma, wanda yanzu ma haka muna nan muna yi, kuma ina iya ƙoƙari na domin in ga cewa Sun samu wa'annan gurabu a wurin aiki. Sannan kuma na samu matasa aikin yi a aikin gwamnati ma, wanda ina ganin ban tunanin akwai ɗan majalisar jiha a jihar Zamfara wanda ya ba matashi offer wanda na bashi. A lokacin da ina kamfen a 2019, akwai wata mota kamar Siyana ja wadda nake yawo da ita, zan cika ta da matasa mu je. To wannan waɗanda muke yawo a lokacin ana dariyar mu cikin wannan motar ja. To wannan motar har direban ta yau, daga direban ta har wanda yake ɗauka hotonta, ba wanda bai aikin yi.
Duk suna da aikin yi. Masha Allah.
Tsaba offer da nake raba a mazaɓata, sai da ma wasu mutane suka fara cewa anya wannan bawan Allah ba offer bugi yake rabawa ba, saboda da Ta yi yawa.
ta yi yawa.
Offer kawai nake ba matasa, kuma ni kaɗai na san yanda nake bi domin in samo ci gaba a yankina. Kuma matasan nan idan kin bincike su gaba ɗayansu, babu wanda bai yi documentation ba, ana biya ne albashi cikin sauƙi. Yau ga sunan mafi yawanci pressure da suke azamin ta sauƙi.
An rage maka nauyi.
Kwarai, an rage min nauyi. Idan kika shiga cikin Abdu Gusau Polytechnic, da ke shiga cikin Abdu Gusau Polytechnic, idan kika bi hannunki na dama za ki ga an sa Honorable Shamsu Hassan Basko ICT Computer Learning Complex. Ni na gina ta, tana can tana aiki, an sa kwamfutoci ciki, an yi komi. Kuma wannan tsari ne wanda akwai wata ƙungiya ta Talata Mafara a wannan lokaci wadda ake ce mata Mesa, wanda suka zo suka neme ni cewa suna so su bi tsaye 'yan siyasa domin a taimaka a sai musu ko printer wanda za su dinga printing. Suna neman 400,000. Na runkuma takardar, na ce ku je, kada ku ƙara zuwa gidan kowane ɗan siyasa, ni zan gina ICT. Suna ganin kamar wasa ne, kuma na je na gina ICT Computer Learning Complex ciki, kuma banda a borehole borehole da nake ginawa, wasu kuma ina gyarawa cikin ikon Allah domin al'umma ta su samu a ingantattun ruwan sha, da kuma wasu ayyuka da ake kawo min personally, waɗanda personal abubuwa ne, zan yi iya ƙoƙari na domin in ga cewa na magance su, domin a al'umma ta su san cewa lallai ana wakilcin su yadda ya kamata. Su gwargwadon hali, banda kuma masallatai, ina gina masallatai hamsin salawati na kowane ɓangare An taɓo.
ina dai an taɓo, kowane ɓangare dai an tattaɓo.
Sannan idan kika diba ɓangaren abun hawa, na tallafa ma matasa da mashin, na raba mashin akalla ya kai guda 26 a cikin mazaɓata, wanda ban tsammanin a cikin jihar Gadai akwai ɗan majalisar jiha wanda ya raba waɗannan mashinuka a cikin mazaɓar shi. Haka kuma na je na raba ma mata injimomin niƙa wajen guda 15, na raba musu kuma injimin niƙa taliya wajen guda 15, ana magana wajen mace 30 ta amfana.
Masha Allah.
Na raba injimin jan ruwa, na yi ayyuka da dama gwargwado.
Kenan dai kowa ko ina an taɓa an taɓa yara, an taɓa matasa, an taɓa kowa da kowa.
Mafi yawanci ayyukan da Mafi yawanci in ke saurari ayyukan da ne, ba ayyukan ɗan majalisar jiha bane ba. Na dage ne, na tsaya tsayin daka domin in ga cewa lallai an amfana da wannan kujera da nake samanta.
To madalla, Honorable, za mu je hutun takaitaccen lokaci. Masu kallon mu, da fatar kuna ilmantuwa da wannan tattaunawa da muke yi tare da Honorable Shamsuddin Hassan Basko, wato dan majalisar wakilai ta jiha mai wakiltar Mafara ta Arewa. Za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo shirin namu zai ci gaba. Sai a dakace mu. Barkanmu da dawowa hutun takaitaccen lokaci. Idan yanzu ka buɗe akwatin talabijin ɗinku, kuna kallon shirin Bakon Mako, inda muke tattaunawa da Honorable Shamsuddin Hassan Basko, wato ɗan majalisar dokoki na jiha mai wakiltar Mafara ta Arewa. To madalla, Honorable, kafin mu je hutun takaitaccen lokaci ka lissafo mana ayyukan da ka yi ma wannan mazaɓa taka. To za mu so mu ji wanda irin nasarori ka samu.
To, nasarorin da na samu su ne yin achieving ɗin waɗannan abubuwa da na yi. Na farko dai, wasu sun fahimce ni, kuma wasu sun fahimci cewa ga ƙudurorina. Dama shine kawai nasarar ɗan siyasa, mutane su fahimce shi. Kuma alhamdulillah, mutane sun fahimce ni, kuma wanda duk bai san ni ba, idan ya matso kusa gare ni zai fahimci cewa kila abin da yake gani ina yi a zahiri a siyasance, to ni ba ni ɗin ba ne kila. So saboda haka na samu nasara akan wannan ɓangare. Mutane sun matso kusa gare ni kuma sun fahimci wane ne ni, kuma mutane sun mu'amalance ni. Kuma a wa'annan nasarori da na lissafa miki na ɓangaren ayyukan da na samo ma matasa, Ni matasa ba abin da za su ce da mulki na, na sani sai dai su ce alhamdulillah, Allah maimaita musu.
Ko shi yasa suka sake aka sake zaɓa?
To gaskiya shine yana ɗaya daga ciki.
Aka sake zaɓar ka.
Don duk lokacin na samu mutum ɗaya aiki, zaki ga sama da mutum 100 suna jin daɗi kuma suna bina. So saboda haka wannan ba ƙaramin nasara ba ce gaskiya. Na samu nasarori sosai, gaskiya sosai na samu nasarori, alhamdulillahi.
To madalla. To ka san in aka ce an samu nasara, duk inda aka ce rayuwa in akwai nasara to akwai kishiyar nasara.
Gaskiya ne.
Wato ƙalubale, wanda irin ƙalubale ka fuskanta?
Gaskiya ne. To gaskiya kamar lokacin da za a koma zaɓe na kenan ko?
Har lokacin da ma kake gudanar da mulkin.
Gaskiya lokacin da nake gudanar da mulki, mafi yawanci babban ƙalubalen da na fuskanta, mutane waɗanda ba su da amana, marasa gaskiya, waɗanda suke kusa da ni sosai, waɗanda suke cikin jikina, amintattuna, waɗanda suka ci amanata.
Amintattu kenan.
Ina ganin shine babban ƙalubale wanda na fuskanta kai ni a rayuwata.
Tunda za a ce mutum yana tufka ana warwarewa tunda
Yauwa, ai bayan ma haka nan, mutumin da kila kana iya kwana ɗaki ɗaya da shi tsabar yadda, kana iya yin sirri da shi tsabar yadda, amininka ko abokinka ko wanda kuke kusa da shi ko wanda kuke mu'amala da shi, kuma ba wai baka taimakai ba, ka taimakai, ka taimakai, kuma duniya ta shaida ta yadda da ka taimakai, ya zo ya ci amanar ka, to wannan ba ƙaramin ƙalubale ba ne, kuma yana daga cikin ƙalubale wanda ni fuskanta a lokacin da nake gudanar da mulki na. Wanda yake kusa ga wuta shi ya san ya take yin zafi.
Zafi, haka ne.
Saboda haka wanda yake bayan ka ko wanda yake nesa ba lallai ne ya san menene cikin wutar da yake sa ta zafi ba. So saboda haka akwai abubuwan da wasu ba su gani. Ni da nake saman kujerar, bayan na shigo ni ma na fahimci wasu abubuwa da kamin in shigo ba haka nan suke ba. So su da yake ba su fahimci wasu abubuwa ba, amma na ina ƙoƙari in fahimtar da wasu su, wasu kuma ina ƙoƙari su gane, kuma wasu su alhamdulillah sun gane, har yanzu muna tare, na samu nasara sun biyo ni kuma muna hulɗa da su. Wasu kuma sun kama gaban su, kuma lokacin da suka kama gaban su kuma wasu suka zo wanda suka fi su tasiri ma a siyasa, suka zo suka bi bayana. So a duk lokacin da idan ka ga irin wannan lokacin da wani ya ɗaga wanda ya fi shi ya zo yana tarayya da kai, to zaka fahimci cewa lallai Allah yana tare da kai kuma zaka samu nasara. Babban ƙalubalen da kuma na fuskanta a lokacin nake neman in koma zaɓe,
Dama ai dole akwai ƙalubale.
eh, akwai ƙalubale gaskiya. Gaskiya bai fi abu biyu ba. Matasanmu, wato matasanmu suna da wani abu guda biyu. Ni abun da na fuskanta na farko, ba dukansu ba, wasu na da fahimta, wasu ba su da fahimta. Wato wasu rashin fahimta ne, wasu kuma hassada ce ƙarara. Akwai waɗanda suka yaƙe ni lokacin nake neman in ƙara komawa.
Duk bayan da abin da aka yi musu kuma.
Mafi yawancinsu kuma na taimake su sosai.
Subhanallahi.
Taimako Taimako wanda su kansu ba za su iya canza cewa na taimake su ba, kuma sun yaƙe ni.
Ɗan adam ke.
Wanda yana cikin ƙalubale wanda na fuskanta, kuma na yahe musu. Saboda ni yanzu ɗan majalisa ne wanda nake wakiltar su. Kuma Shugaba nake wanda nake wakiltar su, kuma ko yaushe suka tashi, kada su dibi cewa sun yaƙe ni, su zo, zan yi musu da izinin Ubangiji.
Shugaba kake. Jagora. Kuma ka san dama an ce shugaba dole ya yi haƙuri, babba jiji ake cewa duk abin da aka kwaso shara kuma a zuba.
Sai an zuba.
Haƙuri mutum zai yi a matsayin shi na shugaba.
Duk wanda ma ya min wani abu ko kuma menene a lokacin zaɓe ko wani abu, Na ya wuce, na yafe mishi, an gama, an ja layi kuma mu haƙi kuma gaba sai mun koma haɗuwa da kai, tunda yanzu Allah ka yaƙe ni, Allah ya nuna maka cewa kai ne ƙasa, ya aje ka ya bani.
Ya wuce. An wuce wurin kenan. Yanzu an ci gaba
So saboda haka menene zan koma in yi haɗa da kai?
Babu.
Ai kare ba zai maka haushi ka koma ka mishi haushi ba, duk kun zama karnuka.
Haka
So kawai abin da ya kamata ka yi, ka yafe ma kowa domin ku zo ku ci gaba da mu'amala ta rayuwa. Na yahe ma kowa kuma ba ni da grudges, ba ni da wani abu cikin zuciyata game da kowa.
Baka riƙe su cikin zuciya
Ban riƙe kowa a raina ba. Amma dai ƙalubale tsakanin da Allah, na fuskanci ƙalubale wanda kuma alhamdulillahi cikin ikon Allah, Allah ya ba mu nasara.
To madalla. Ganin wancan lokacin majalisar mafi rinjaye duk 'yan jam'iyya ɗaya ne. To yanzu an samu akasin haka. Za mu so mu ji ya zama majalisar zai kasance a gare ka, ganin cewa mafi akasarin 'yan jam'iyyar APC ba su yi nasara a zaɓen da ya gabata ba.
To, alhamdulillahi, wannan dai tsari ne na Allah, kuma kamar yadda muka zauna can tare da sauran 'yan uwanmu a cikin zaman lafiya da aminci, Su ma waɗannan in sun zo za mu zauna da su, ai ba yanzu aka saba ba. Ai an saba zama opposition.
Da aiki ne ya haɗa ku.
Aiki ne ya haɗa mu, za mu zauna a yi aiki. Ba cuta, ba cutarwa, ba cin mutunci.
Za ku yi aikin kawo ci gaban jiha.
Kawai dai za mu yi aiki, za mu yi aiki kawo ci gaban jiha a tare da su. Kawai dai mu dole ne mu kare mutuncin mu, mu kare mutuncin jam'iyyar mu ta APC, don muna nan cikin jam'iyyar APC, kuma mu 'ya'yan jam'iyyar APC ne, kuma babu motsi, babu baya.
gudu, ba ja da baya Kenan.
Ita za mu yi. In ki ga mun motsa, sai in mutum biyu na motsa daga cikin jam'iyyar APC, wanda wani lokaci idan na dawo zaki ji waɗannan mutum biyu, domin su ne jam'iyyar mu, su ne logon mu, kuma ba gudu babu ja da baya. Ita muke yi. Don haka a cikin majalisar za mu zauna mu yi aiki, kuma ba za mu bari a taɓa mutuncin mu ba, kuma ba za a taɓa mutuncin wannan jam'iyyar tamu guda biyu ba, da wannan logo da wannan fatin. Waɗannan mutanen biyu su a jam'iyyar mu, kuma ba za mu bari a taɓa mutuncin su ba da izinin
Madalla, ai ko za mu sake gayyato ka mu so mu ji waɗannan mutanen guda biyu.
Za ki ji su insha Allah.
To saboda ƙarancin lokaci, daga ƙarshe wani irin kira gare ka ga matasa da ma al'ummar jihar Zamfara baki ɗaya?
Na farko, kira na ga matasa shine su ƙara jajircewa a ɓangare na siyasa. Duk wani hassada da ƙalubale da 'yan uwansu matasa za su nuna musu, su tabbatar da cewa Allah ke yi. Wallahi tallahi, tun da nake ban taɓa zuwa gaban wani boka ba, abin da na ɗauka Allah ke yi. Saboda haka ina kira ga matasa 'yan uwana su aminta da cewa Allah ke yi, babu wani ɗan adam wanda ya isa ya cire ma abinci ga baki.
Sosai.
Wallahi sai Allah. Saboda haka ka yi tsaye tsayin daka, duk abun da ka ga cewa shi a daidai gare ka, to ka tabbatar da cewa ka yi tsaye tsayin daka ka yi shi. Babu wani wanda ke iya cutar da kai, babu wani wanda ke iya yi maka wani abu wanda ba Allah ba. So ina kira ga matasa da su tsaya su ƙara jajircewa. Kada ka ga cewa wannan ibtila'i da jarabawa da Allah ya jarabe mu da ita, ka ga cewa kila za ka iya juya ma mai gidanmu baya. To wannan idan ka juya ma mai gidanmu baya, Allah na iya jarabta ka. Ka yi haƙuri ka zauna. In ma azumi ne, mu yi azumin tare da kai, ba wani abu ba ne. A zauna, abinda Allah ya hore muna mu yi tayi, mu yi ta riƙawa, a yi tayi a gangara, mu tayi mu gani. Saboda haka matasa, ku zama jajirtattu, kada ku zama makwaɗaita, ku zama jajirtattu a siyasa. Al'ummar jihar Zamfara kuma ina kira gare mu da mu ƙara zama a mutane masu bin doka da oda, kuma mu tabbatar da cewa har yau mai daraja gwamna Bello Muhammad Matawallen Maradun shine gwamna, kuma da izinin Ubangiji mai daraja gwamna Bello Muhammad Matawallen Maradun kuma shi zai ƙara dawo a matsayin gwamnan jihar Zamfara. Kuma ina tabbatar da wannan magana.
To, babban magana.
Wannan ba lokaci, ba sai na buɗa ta da kyau ba, amma dai ina tabbatar miki mai daraja gwamna Bello Muhammad Matawallen Maradun shi zai dawo a matsayin gwamnan jihar Zamfara da izinin Ubangiji. Kuma muna godiya ga al'ummar jihar Zamfara.
Abu biyu kenan za mu sake kiran ka ka zo ka mana bayani kenan. Za mu sake gayyato ka.
Wannan wadda ni faɗi na ƙarshen nan, ko da zan sake dawowa insha Allahu Matawalla a gwamna da izinin Ubangiji. Kuma yanzu din ma shi a gwamna, kuma in Allah yadda shi ne gwamna ko da za a ƙara gayyato ni. Saboda haka ina fata Ubangiji Allah ya cika mana gurin mu na alheri, kuma al'ummar jihar Zamfara, kamar yadda na faɗi, mu ƙara bin doka da oda. Kuma ina fata Ubangiji Allah ya kawo muna ƙarshen matsalar tsaro da muke fama da ita, kuma Allah ya ƙara tabbatar da alheri a cikin jihar Zamfara.
To madalla, Honorable, muna godiya. Da fatar in muka sake, kamar yadda nace, za mu sake gayyato ka, zaka zo ka ƙara mana haske akan wasu maganganun da ka dunkule.
Insha Allah.
To madalla.
Insha Allah.
Masu kallon mu, da fatar kun ilmantu da tattaunawar da muka yi da Honorable Shamsuddin Hassan Basko, wato dan majalisar dokoki ta jihar Zamfara mai wakiltar Mafara ta Arewa. Duka duka anan muka zo ƙarshe, ni Samira Ibrahim ke cewa mu haɗu a wani lokacin.